Ko mai gidanka ne kaza, tashi tashi tashi, haka kawai miji shi ba, tashi tashi tashi. Ta haka ake samun paralysis fa, mutuwar ɓarin jiki. Ku daina wannan, kuna azabtar da yayan ku. Shafa su ake, shafa su ake, amma tap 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 kada ki mutum kuskure ne, musamman ma idan ya ci abinci yayi na ya kwanta da safe ka tashe shi. In mutum ya kwanta, daga wani ɓari ya kwanta? Ku ji abin da zan gaya muku, wannan ita ce kalmar gashi. In ya kwanta a ɓangaren dama, duk jinin da ike ɓangaren hagu ya dawo daman nan ya kwanta. Zuciya tana bugawa ɓangaren dama saboda an kwanta, jini gaba ɗaya. To in ka tashi mutum, za ku ga shi ne in mutum ya tashi, yana tashi dinga tafiya, za ku ga jiri ina jinsa ko jiri yana jinsa ko. To wannan jirin ɓangare ɗaya ne jinin bai koma ba. Amma da za ka ɗan zauna jim, za ka dinga jin wani yam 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 haka a jikinka. To jini ne ike ratsawa inda ɗazu jiya ya bar gurin, awoyin nan ya fita ya koma ya yi ne. Ina koma za ka ga abin da yake gaban kama kafi ganinsa. Amma yayin da jinin ike komawa, za ka ga abin da ike gaban kama galgal galgal gal haka yana ɗan jujjuya, ba ka ganin sa sosai. Ku kiyaye da wannan. To haka kawai ka zo ka tashi mijinka dan ya ce zai tashi lokaci kaza, dip dip dip, daddy tashi. Waye gaya miki? Shafa shi, taɓa masa kafa, tashi, salamu alaikum. Ana yi, ƙwaƙwalwa ta kai sako, sai mutum ya buɗe ido. Kana buɗe ido, gangar jikinka take buɗewa.